Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
To Hawa, mutane akalla bakwai aka kashe sannan aka yi garkuwa da wasu 100 a daren rana Asabar a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wasu ƙauyuka da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya. Prime Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa dakaran ƙasarsa sun kusa kawo ƙarshen lokacin zafafa kai hare-hare akan mayaƙan Hamas a Gaza nan ba da jimawa ba. Akwai yiwuwar yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa da shugaban Rasha Vladimir Putin ya shiga da Koriya ta Arewa ta kawo saɓani tsakanin Rasha da China.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za ku je da 'yar tsama da ke wanzuwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Benin kan batun kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu ke ci gaba da taka rawa wajen haifar da tsadar rayuwa a Najeriya.
Ba su ɗaya ya shafa ba, ya shafi Najeriya. Ko abincin da za ka ci yanzu yana da wahala.
Muna kuma tafa da rahoto kan batun zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka dangane da batun mallakar bindiga da ke ci gaba da raba kan Amurkawa. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim Gumel, inda a yau shirin zai ɗora game da ƙorafi akan ofishin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan masu buƙata ta musamman. To amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Mutane akalla bakwai aka kashe sannan aka yi garkuwa da wasu 100 a daren ranar Asabar a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wasu ƙauyuka da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya, a cewar mazauna yankin da 'yan sanda a jiya Lahadi. Wannan dai shine hari na baya-baya da aka kai a arewacin ƙasar. Ƙungiyoyin 'yan bindiga sun sha kai hare-hare akan al'umma a arewa maso yammacin ƙasar, inda suke garkuwa da jama'a, ciki har da ɗalibai da masu ababen hawa, domin neman kuɗin fansa. Mazauna yankin sun ce 'yan bindiga akan babura ne suka je ƙauyen Mai Dabino da ke ƙaramar hukumar Dan Musa a jihar Katsina suka fara harbe-harbe, lamarin da ya sa akan dole mazauna garin suka tsere. Hassan Aliyu, mazaunan garin, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters ta wayar tarho cewa harin ya ba mazauna yankin mamaki, kuma an tabbatar da cewa mata da yara da dama sun ɓace. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa dakaran ƙasarsa sun kusa kawo ƙarshen lokacin zafafa kai hare-hare a kan mayaƙan Hamas a Gaza nan ba da jimawa ba. Amma ya ƙara da cewa ta yiwu Isra'ila za ta tura sojojinta zuwa bakin iyakar ƙasar da Lebanon, inda dakaranta ke fafatawa da 'yan ƙungiyar Hezbollah na Lebanon a duk rana. Fada tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ya zafafa a 'yan makonnin da suka wuce, abin da ke ƙara kawo fargabar yiwuwar barkewar rikici a yankin. A wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin Isra'ila na Channel 14, Netanyahu ya ce tura sojojin zuwa arewacin iyakar ƙasar zai ƙarfafa tsaron ƙasar don tunkarar ƙungiyar Hezbollah. Matakin zai kuma ba Isra'ila wanda suka tserewa faɗan a kusa da iyakar Lebanon damar komawa gidajensu. Ya ƙara da cewa yayin da yake fatan a lalubo hanyar warware rikicin da ƙungiyar Hezbollah ta hanyar diflomasiyya, Isra'ila na iya yaƙi ta ɓangarori da yawa kuma ma suna kan shiri. Akwai yiwuwar yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa da shugaban Rasha Vladimir Putin ya shiga da Koriya ta Arewa ta kawo saɓani tsakanin Rasha da China, wacce babbar ƙasar ƙawancen Rasha ce da daɗewa, a cewar babban hafsan sojan Amurka a jiya Lahadi. An samu wani daban da ya taimaka ya shigo lamarin a yanzu. Ta yiwu hakan ya kawo saɓani tsakanin China da Rasha, abin da Janar CQ Brown, shugaban hafsan hafsoshin sojan Amurka, ya shaidawa manema labarai kenan yayin da ya yi wata tafiya zuwa ƙetare. Masu sharhi sun ce yarjejeniyar, wacce aka rattabawa hannu a ranar Laraba, na iya rage tasirin da Beijing ke da shi akan makwabtanta biyu, saboda duk wani tashin hankali na iya shafar burin tattalin arzikin China a ƙasashen duniya. A ranar Alhamis da ta gabata, Putin ya ce ta yiwu Rasha ta iya ba Koriya ta Arewa makamai, abin da ke nuna alamar yiwuwar martani ne akan makaman da ƙasashen yammacin duniya suka ba Ukraine. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan yanzu bari mu je ga wakilinmu Muhammad Nasir domin jin yadda 'yar tsama da ke wanzuwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Benin kan batun kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu ke ci gaba da taka rawa wajen haifar da ƙarin tsadar rayuwa ga 'yan Najeriya.
Ba sabon abu ba ne cewa 'yan Najeriya sun tsinci kansu cikin halin tsadar rayuwa, ta yadda ko abinci na gagarar jama'a, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Wani abu da masu lura da lamura ke ganin ya ƙara rura wutar lamarin bayan wasu tsare-tsare na gwamnatin Najeriya da suka haifar da matsalar shine rikicin iyakoki tsakanin Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin. Alal misali, akwai kayayyaki da yawa da ake shigowa da su a Najeriya daga Jamhuriyar Benin waɗanda sai sun biyo ta Jamhuriyar Nijar kafin su shigo Najeriya, waɗanda yanzu aka daina samu ko suka karamta a Najeriya, abin da ya kawo tashin farashin su da ma wasu makamantansu da ake yi a Najeriya. Na zanta da wasu mazauna iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar waɗanda su ne ke ganin yadda ake hada-hadar shigowa da kaya kafin wannan tankiyar tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Muhammad Babangida mazaunin garin Illela ne ta Sokoto da ke iyakan Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Ya ce yanzu maimakon a fito da kayan abinci daga Nijar, daga Najeriya ake ɗaukar su zuwa Nijar.
In can da ana hucewa da kila akalla, in baka misali, a ce ana shiga da wasu adadin buhuhuwa ko kuma wasu adadin kaya, to yanzu sun rubanya, sun lumka biyu zuwa uku. Duk daga Najeriya ake ɗauka su. Kuma abincin ga har yanzu ya kasa isa 'yan Najeriya da ake buƙata. Nijar ta dawo Najeriya kuma tana ana kwashe abincin ana shiga da shi. To kaga kenan tsadar rayuwa dole ta ƙara hawa. Sannan kuma ga faɗuwar darajar naira. Su Nijar, duk ɗan Nijar ɗin da ya shigo a Najeriya, in ka faɗa mai kuɗin kaya bai ko tayawa, biya ɗaya zai shi ɗauka.
Haka lamarin yake a iyakan Najeriya da Nijar da ke Kamba ta jihar Kebbi, a cewar mazauna yankunan.
Sunana Ali Aliyu Dike Kamba, shiyar Zango Kamba. Abun ya shahe mu ƙwarai, har ma ya Nijar, saboda duk mafi yawancin abubuwan da ake fitowa da su daga Benin, mutanen Najeriya da su. Saboda haka ba ƙaramin taɓarɓarewa ba, ƙaramin ci muna zarafi da kuma koma baya wannan abun yayi ba.
Sunana Lawal Bawa Kamba. Ba su ɗaya shafa ba, ya shafi Najeriya. Ko abincin da za ka ci yanzu yana da wahala.
Su ma masu fitar da kaya daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare sun koka akan yadda wannan matsalar ke kawo masu tarnaƙi, kamar yadda shugaban ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa ta Najeriya, Aliyu Mai Samu Isa, ke cewa.
Saboda Nijar bata buɗe iyakarta da Benin ba, kuma da ka shiga Nijar dole ka fita Benin kafin ka isa Togo sannan Ghana.
To ko menene mafita ga wannan matsalar? Masu fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare na ganin cewa
Gwamnati ta diba yiwuwan buɗe mana bodan Tsamiya Lolo, saboda in aka buɗe wannan boda ɗin za a ƙara inganta kasuwanci a nan arewacin Najeriya, kuma musamman mu da muke fita da kayayyaki zuwa ƙasashen waje, export, ƙasarmu za ta samu kuɗin shiga.
Su kuwa masana harkokin kasuwanci da tattalin arziki kamar Dr. Kabiru Alhaji Jabo na ganin cewa akwai buƙatar a haɓaka ayyukan noma a Najeriya ta yadda ko an fita da abinci ba zai kawo cikas ba ga 'yan ƙasa. Haka ma a bunƙasa masana'antu na cikin gida.
Ita Najeriya tunda yake kawa ce ga waɗannan ƙasashe da Benin da Niger. So ya kamata a ce yanzu sai ƙasar Najeriya, hukumar Najeriya ta shiga ciki domin a samu sulhu, domin a rage wannan. So idan ta yi haka, insha Allah abubuwa za su rage, sannan kuma za a samu sa'ida.
Wannan matsalar da ta yi kama da wadda ƙasashen duniya suka fuskanta a farkon yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine, saboda tsinkewar samar da kayayyaki daga ƙasashen biyu ko kuma rashin samun hanyar bi da kayan ta ƙasashen zuwa wasu ƙasashen duniya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
An gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam ta shigo da karashin labaran duniya.
Miliyoyin Amurkawa sun sake fuskantar yanayin zafi mai tsanani a jiya Lahadi a faɗin ƙasar, yayin da mummunar ambaliyar ruwa ta mamaye sassan yamma maso tsakiyar Amurka, ciki har da wani gari a jihar Iowa wanda shi ma ya cika da ruwa. Kama daga yankin Mid-Atlantic zuwa Maine da faɗin yankin tafkunan Amurka da ake kira Great Lakes da kuma yankin yammacin ƙasar zuwa California. Jami'an gwamnati sun fitar da sanarwar gargaɗi ga mazauna wuraren akan haɗarin da ke tattare da tsananin zafi. A jihar Oklahoma, yanayin zafi ya kai kusan 41 a ma'aunin Celsius a jiya Lahadi, A yankin yamma maso tsakiya kuma, inda jihohin South Dakota, Iowa da Minnesota suka haɗu, an samu ambaliyar ruwa a ƙarshen mako. Sannan a arewa maso yammacin Iowa, koguna 13 sun cika har sun mamaye yankin, a cewar Eric Teges na hukumar ayyukan gaggawa a ƙaramar hukumar Clay. An kuma tada mazauna wani gari, sannan an sanya dokar takaita fita a garin Spencer a jiya Lahadi, dare na biyu kenan a jere bayan ambaliyar da ta auku wadda ba a ga irin ta batun shekarar 1953. Zabtarewar ƙasa a wani yanki mai tsaunuka da ke tsakiyar ƙasar China ta yi sanadin mutuwar mutane takwas, a cewar kafofin yada labaran ƙasar a jiya Lahadi, yayin da aka sanya sassan ƙasar cikin shirin kota kwana saboda rashin kyan yanayi. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haddasa zabtarewar ƙasa a wani ƙauye da ke lardin Hunan, a cewar gidan talabijin ɗin CCTV na ƙasar. Gidaje huɗu sun ruguje da safiyar jiya Lahadi, kuma an gano wasu mutane takwas da suka ɓace, amma suna cikin mawuyacin hali, a cewar kafar yada labaran. Ƙasar China dai na fuskantar matsanancin yanayin zafi da ba a saba gani ba a cikin 'yan watannin nan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai na Amurka, inda zaɓen shugaban ƙasa Amurka kan batun mallakar bindiga ke ci gaba da raba kan Amurkawa. Inda shugaba Biden yake son a taka mutane birki game da mallakar manyan bindigogi, yayin da abokin hamayyar sa Donald Trump ya ce Biden yana barazanar raba Amurkawa da 'yancinsu na mallakar bindiga. Ga abokan aiki da fassarar rahoton Scott Stearns.
Shugaba Joe Biden ya shaida wa masu fafutukar yaƙi da wanzuwar bindigogi a Washington a ranar Talata cewa yana buƙatar taimakonsu don ƙarfafa dokokin mallakar bindiga.
Muna buƙatar ku jajirce manacin 'yan fafutukar mallakar bindiga da kamfanonin ƙera bindigogi da wasu 'yan siyasa da dama da ke adawa da batun yin sauƙaƙƙen ƙudurin doka na daƙile wanzuwar makamai.
Biden ya yi kira da a samar da dokar haramta amfani da makamai, ya kuma soki 'yan adawa na Republican kan ƙoƙarin rufe hukumar kula da barasa, taba, bindigogi da abubuwan fashewa, waɗanda ke da muhimmanci wajen yaƙi da laifukan bindiga.
Ba zai yiwu a zama magoya bayan aiwatar da doka ko kuma mutane su ce su magoya bayan tabbatar da doka ne, sannan kuma su goyi bayan soke dokar ATF ba. Haka bai yiwuwa, shirme ne.
Kusan kashi 1 bisa 3 na Amurka sun ce suna da bindiga, a cewar cibiyar bincike ta Pew. Donald Trump ya shaidawa masu fafutukar 'yancin mallakar bindiga a watan Mayu cewa Biden na sanya ƙwace waɗannan bindigogi.
Idan gwamnatin Biden ta samu ƙarin shekaru 4, za su ƙwace bindigoginku. Ina da tabbacin haka 100%.
Trump ya ce haƙƙin mallakar bindiga da ke cikin kundin tsarin mulkin Amurka na biyu zai tabbata daram idan aka zaɓe shi, amma yana fuskantar barazana idan aka zaɓi Biden.
Idan suka samu nasara, ƙasar mu za ta ruguje ta hanyoyi da dama, amma dokar Second Amendment tana fuskantar barazana. Amma idan na samu nasara, ba za su je ko ina ba.
Trump ya shaida a ƙungiyar masu kare haƙƙin mallakar bindiga cewa waɗanda suka mallaki bindiga za su ba shi damar yin nasara a zaɓen watan Nuwamba.
Waɗannan 'yan kishin ƙasa ne sosai, waɗannan manyan mutane ne, kuma za mu yi abubuwa da kowa ba zai zata ba. Za mu lashe wannan zaɓe a matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba.
Biden ya ce tarihin Trump kan takaita mallakar bindiga a matsayin shugaban ƙasa dalili ne na ƙin sake zaɓensa.
Magabacina ya gaya ma wani taron ƙungiyar 'yan fafutukar tabbatar da 'yancin mallakar bindigogi ta NRA kwanan nan cewa shi dai yana mai alfaharin cewa, a ta bakinsa, ban yi wani abu kan bindigogi lokacin da nake shugaban ƙasa ba. Da yake bai yi wani abun ba, ya yi sanadin matuƙar muni da al'amura suka yi.
Biden ya yi magana game da bindigogi a ranar Talata, ranar da aka sami ɗansa Hunter da laifi kan tuhume-tuhume, ciki har da siyan bindiga ba bisa ka'ida ba. Joe Biden bai yi magana game da hukuncin da aka yanke wa ɗansa ba, amma ya fitar da wata sanarwa a rubuce yana cewa zai amince da sakamakon wannan shari'a kuma zai ci gaba da mutunta tsarin shari'a. Hunter Biden shine ɗan shugaban Amurka mai ci da aka samu da laifi, kuma ana shirin gurfanar da shi kan wasu tuhume-tuhumen zamba haraji na tarayya a watan Satumba mai zuwa.
Fassarar rahoton Scott Stearns kenan. Kada da ya a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau ma shirin zai ɗaura game da ƙorafi kan ofishin mataimaki na musamman kan nakasassu na shugaban Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Idan watakila mai sauraro na biye da shirin, mun fara duba korafin wasu shugabannin ƙungiyoyin nakasassu da ke nuna rashin gamsuwa kan wanda ke riƙe da mukamin mai taimaka shugaban Najeriya kan nakasassu. Kamar da yadda aka sani, nakasassu a Najeriya kama daga makafi da guragu da kurame da bebaye da sauransu, sun shafa shekaru suna ta kamfen ɗin a riƙe shigar da su gwamnati. Har aka samu majalisar dokoki ta yi dokar ware musu kashi 5% na mukamai a dukkan matakai. Tsohuwar gwamnatin Buhari ta naɗa mataimaki na musamman da hukumar kula da nakasassu, inda hakan ya ci gaba a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta shugaba Ahmed Bola Tinubu. Mun dai fara jin ƙorafin shugaban ƙungiyar nakasassu ta Arewa, Yarima Suleiman Ibrahim, wanda ke cewa waɗanda ake naɗawa suna biyan muradin kansu ne kawai a wannan kujera, amma ba su damu da nakasassun ba. Ga ci gaban hirar.
Yarima Suleiman, in an duba wancan ma tsohon mai bada shawarar ko mataimaki na shugaban ƙasa zamanin shugaba Buhari, kun yi irin wannan korafin ai.
Na'am.
Wannan ya nuna kenan har yanzu ba ku cimma burin ku ba.
A to, kasan abin da sa yawanci mutane suke ganin laifi na, ni ban yadda ga abin da ake ba daidai ba in yi shiru. Ni ina cikin mutane masu buƙata na musamman na kasa kasa. Ina tare da su koyaushe a shugabanci na, ina samun yawan korafe-korafe da kuma abubuwan da mutane suke da buƙata. Wancan abin da muka tsammace daga gare shi ba abin da ya yi. So abin da muka tsammace daga gurin shi Honorable Muhammad Abba shine wannan abubuwan da na lissafa muka, wanda kuma muka sha tattaunawa da shi a kai. Amma har yanzu ba mu iya samun mafita ba. Ko da yake ya gamin cewa sabuwar ofis ne, bai jima da kama aiki ba, ya kamata mu bi shi. Amma ni a tunanina, a wani lokacin da aka bashi daga watan 11 zuwa yau, ya kamata a ce cewa a ce ga waɗansu mutane wanda aka ɗauke su aka ba su aikin yi. Na san watakila waɗansu sai ai kuna da kusanci da shi, me yasa ba za ka fito ko kuma ba ka same shi don ku rufe ƙofa ka ba shi wannan shawarar ba? A'a, ai lokacin da muka fito muke neman wannan kujerar ba ɗaki muka rufe ƙofa muke neman wannan kujerar ba. Mun fita da muke gama juna cewa ga abin da in har aka bayar za a yi. To ina ga kaman babu laifi idan har muka ce cewa wannan kashi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya, kamar mu mutane masu buƙata na musamman ba mu ga tasirin wannan ba, ma iya cewa ga abin da aka yi takamaimai don ci gaban mutane masu buƙata na musamman zuwa yanzu.
Shi Muhammad Abban nan da kake magana, kace da shi kuka yi gwagwarmayar korafi kan shi wancan tsohon mai taimakawa shugaban kasa na baya?
Da shi muka yi bayan an yi zaɓe na Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Muna yawan tattaunawa akan matsalolin masu buƙatar musamman. A iya sani na da shi, a to a baya mutum ne mai kishin mutane masu buƙatar musamman. Shi yasa yanzu muka kasa ganewa kaman gudun biri ne a yashi ake yi. Ba mu sani ba matsalar dama ce ba bashi ba, ko kuma a'a matsalar shi ne ya fuskanci aikin sai mai girma, ko kuma akwai wani shirin da yake da shi a ƙasa. Yana da kyau mu a matsayinmu na muryan masu buƙata na musamman na Arewa, yana da kyau a ce mu da mutane suke tunanin cewa mu muka yi ruwa da tsaki, mu ne na gaba-gaba wajen tabbatar da haƙƙin mutane masu buƙata na musamman. To ya kamata yau mu fito mu gawa duniya cewa mu ma kar a ɗauka kamar mun gamsu da abubuwan da ake yi. So mu karan kanmu ba haka muka so abin ya kasance ba, amma babu yadda za mu yi saboda a fita daga wannan halin da ake ciki. Illa kawai mu zo mu gama duniya cewa mu ba ma jin daɗin wannan abin da ake yi.
Yarima Suleiman, wannan ya nuna tamkar Kana zargin shi Muhammad Abba da dama kawai yana so ya hau kujera ne ya yi shiru, shi yasa yake ma taya wajen sukar wanda ya riƙe wannan mukami a baya.
To, ai ka san wani lokaci ita kujera ta shugabanci wuyan sha'ani gare ta. Idan ba kana kai ba ne ba za ka san abin da ake ba. Kuma abin da yake yawan kawo korafi akan wani wanda yake kudu wata ma irin kujera shine idan baka fito kana ma mutane bayanin hakikanin halin da ake ma'ai ofis ɗin take ci, ba lallai ba ne mutane su fahimce ka. Kuma mu a matsayinmu na wanda muka fi yawan masu buƙata na musamman a Najeriya, a yau fa muna da masu buƙata na musamman fiye da mutum miliyan 33 a Najeriya.